Yauwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan video chat na kirawo, ko in ce voice call, yana da matuƙar amfani duk wanda yake a cikin wannan community ko kuma duk wanda yake a cikin wannan program da muke na Bash Free Baby Signal, yana waiwayawa, yana duba me yake faruwa a harkar kasuwa, kuma yana kasance yana samun update. A yau insha Allah za mu sake maganganu masu amfani a step 1 zuwa step 5. Number 1, za mu yi magana akan news, kamar in ce fundamental analysis. Number 2, za mu yi magana akan technical analysis. Number 3, za mu yi magana akan risk management. Sannan kuma number 4, za mu yi magana akan bearish market. Sannan kuma number 5, na ƙarshe kenan, za mu yi magana akan bullish market. So a gurguje, abin da nake so in gaya mutane a nan shine, wato ita kasuwar cryptocurrency ta ginu ne akan ainihin ilimi kuma neman updates akan whales. Za mu fara magana akan news. Mene ya faru da harkar cryptocurrency wanda ana tsammanin za a shiga bull run a yanzu, kuma sai mutane suka ga an dawo kamar an dawo a bearish market, ma'ana an samu damuwa, kasuwa ta riga ta yi dumping? So abin da mutane ba su kula ba nan shi halayya ne na kasuwa. In dai za a tafi irin yawanci wannan bull run ɗin, yawanci ana retracement na market. Idan retracement ya faru, babu lokacin da zan zo na yi shiga brokers na nuna muku abubuwa da dama. Dan na so na kira muku voice call ɗin ma a laptop, to sai ya kasance a laptop mutane za su iya buɗe mic. Dole kai ne da kake da allowed za ka iya, ba ni nake da allowed ɗin rufe maka mic ba. Yanzu haka nan inda na buɗe mic ɗin wani, ba zai bar mu ma muyi wannan karatun ba saboda gun da yake akwai hayaniya. To mu je a gurguje, zan muku bayanai dukkansu a baki da risk management ma zan gaya maka in kana dala kaza ga yadda za ka dinga trading, yadda za ka ga daɗi baka ƙona kuɗinka ba, kuma har tun kana loss sai ka zo ka recover kuma ka samu riba. So mu je magana mu akan news. Number one, za mu yi magana akan news. News na analysis shine ake kira da fundamental analysis. Idan aka ce fundamental analysis, ana nufin wanda za ka je ka samu news, ka ji ko CPI haka ko sauransu da ake news akan crypto ɗin, ka ji me yake faruwa. To yawanci whales su suka jawo kasuwar nan ta dawo, suka dinga saida kayansu a lokacin da bai kamata su saida ba. To yadda za ka kana ke samun bayanai ko samun wasu abubuwa akan irin wayannan. So insha Allahu yanzu a gurguje zan yi sharing screen ɗina kowa ya gani. Bayan na yi sharing screen ɗina, zan baka shawara ka je ka yi wayannan abubuwan guda biyu. Na farko dai ina so ka je ka ɗauko wani application mai suna Crypto Investment ko kuma ka ɗauko My Facebook. So duka abun guda biyu ne. Yanzu dai tunda akwai investment.com a kusa, bari in fara shiga investment.com a kusa. Wato wannan shine app dai wanda zai taimake ka wajen gane me kasuwa take ciki. Duk ranar da aka ce maka ka tashi da safe, kafin ka faɗa kasuwa sai ka duba abu guda biyu. Ka duba news, sannan kuma ka zo ka duba harkar ta cryptocurrency. Ma'ana bayan ka duba news, za ka zo ka duba bitcoins. Sai ka san me Bitcoin yake ciki. To idan ka je ka yi downloading wannan application, abin da ake da buƙata a nan shine just kawai ka yi abu guda biyu. Za ka yi login da email ɗinka, ka yi register successful. In kai sai ka zo gurin watching leaks. Me ake nufi da watching leaks? Wala Allah kana trading ɗin forex ko kuma kana trading ɗin crypto. Yanzu ka ga muna magana akan crypto ne. So a gurguje za mu yi saboda gaba biyar za mu yi magana, kuma gaba ɗaya muke magana, saboda news yana da matuƙar amfani. Idan news ya tashi zai faru, zai iya sa ka yi asara kuɗinka gabaki ɗaya in baka san ya za ka yi ba. To yanzu misali in kai downloading application, ta za ka fara samun news? Ta guri biyu ne zan sa ka fara, ta application da site. Dukansu wannan app ɗin kamar site ne. Sai kuma in ka yi downloading ɗin app investment.com, so za ka ga yadda ake neman bayanai a ciki. Sai kuma in kai ka cikin Twitter. A Twitter zan kai ka, zan gaya ma mutanen da ya kamata ka bi ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, kana bin waɗannan mutanen don ka samu bayanai wannan sun yi posting. To yadda ake a nan, kun ga ai nan ga Bitcoin gashi nan a saman nan.
Wannan yanzu haka Bitcoin, ga Bitcoin a daidai nan gurin. So da za mu shiga Bitcoin misali, kafin na je nuna mana, za ka gani, za ka fara ganin bayanan. Za ga akwai inda aka rubuta maka viewing, da akwai technical, akwai news, akwai analysis. Idan muka taɓa technical ɗin nan yanzu, so za mu zo mu iya mu mai da shi in daily, mu taɓa daily. Ka ga na taɓa daily nan, yana ce mun me strong, me strong sell, ma'ana ana strong sell. Ka ga yanzu abin da ke nuna maka ana under strong sell. To tun anan ka fara gane signal ina ta duba a daily, ka gane strong ne. Sai ka dawo weekly, sai ka strong sell ne. Sai ƙara dawowa monthly, sai kuma ya nuna maka shi ba green buy bane. Kaga buy ɗin da aka yi ba shi da yawa. Kenan daily da weekly na nuna ma ana a strong. So bayan ka gane wannan, akwai gurin da za ka taɓa ka je ka ga news. A nan gurin ana zuwa a taɓa daidai nan gurin, za a zo a taɓa news. A nan daidai nan gurin za ka dinga ganin news, abin da yake fita a dangane da wannan harkar ta cryptocurrency. Kaga akwai, za ka gani duk bayanai, za ka ga su nan, za ka ke karantawa. Ga su nan bayanai ne iri-iri, za ka na karantawa kana jin menene yake faruwa da Bitcoin. Idan karatun Turanci ne maka wahala, just in kai clicking ka shiga kamar haka, sai ka using a Google Translator ka kwafi wannan gaba ɗaya, ka je ka samu ka fassara ta da yaren da kake ji, wanda ka fi ji. Sai ka fi karanta ka gane me abun yake faɗa. To shikenan, yanzu mun san cewar idan mun taɓa technical analysis nan, mun taɓa shine abun da ake nufi technical analysis, shine wajen measuring da zamu yi, da zan zo a gaba zan yi magana na biyu. Shine wanda za ka yi measure ɗin kasuwa, support zuwa resistance zuwa wasu order block da wani gurin da aka yi rejection da sauransu. So duk shi wannan ake kira technical analysis. Kun gane, shine analysis. Shi kuma news shine fundamental analysis. And then again muna da news a nan gurin, muna da analysis kuma. Wannan an aka ce analysis abu ne wanda manya-manyan wasu suke da hannu da shuni wanda za su yi analysis su faɗi ga abin da suke expecting. Ka kamar ga wannan, ga abin da ke expecting, wannan shi ma ga shi, ga duka sunayen mutane ne kun gansu, ga su nan a nan. Za ka zo ka zaɓi mutanen da ka yarda da su, ka bi su a Twitter, kuma ka san me suke faɗa. In ma Turancin zai maka wahala, shi ma in ka shiga ka kwafa ka je ka fassara shi. Ina gaya muku haka ake cryptocurrency. A gurguje, bayan ka riga ka san wannan, eh, ka san manya a gaba da kai, kai ka san ni na fi ka misali. To ka bi ni, to kuma shi ma ɗin wane ya san wani ya bi shi. To kai ma nan haka za ka zo ka bi wasu, ka kalla abin da wannan ya ce, ka kalla abin da ya ce. Kaga wannan yake cewa, "Is Bitcoin ready to falling spark back into the life after strong?" Ayo, wato harkar cryptocurrency ko babu wani abun ɓoye-ɓoye a ciki. Ilimi kawai tsantsagwaransa ake buƙata. Za ka shiga karanta news wannan, ka shiga ka gani, sai ka karanta da kamar na mutum biyar, ka ga me suka dirfafa a kai. Tunda nan duk kowa da kake ganin ba wanda bai san me yake ba. Ok, shikenan, shi ga history. Shi history abin da ke karanta ma a nan wani shine ya ne, meye ne a watan kaza, kaga 2020, a 20 ga watan 8 2023, Bitcoin ya tsaya a dala 26,000 shauransu. Ashirin sha tara da kaza. A wannan watan za ka lissafa ga wanne strong ne, wanne level ne Bitcoin ya burkewa. Wanne strong level ne Bitcoin ya burkewa a nan wurin, ko kuma coin ɗin da kake so ka trading. Sannan kuma akwai market. Kun gane? So a nan za ka iya gane abubuwa da dama waɗanda mutane suke ta bayani a kansu. To wannan na ta turo saƙo. So a nan kuma gurguje ga wani gurin comment. Shi nan comment ɗin zai taimake ka. A nan za ka ga mutane da suke comment, da ni da kai da kowa za ka iya comment. A nan comment za ka dinga samun bayanai da satar amsa a gurguje a gurin mutane. To iyaka wannan investment.com ka riƙe, za ka samu news akan Bitcoin. Kuma in dai so kake kai trading, dole sai ka san me Bitcoin yake ciki. In ba ku manta ba, ai kusan duk safiya nakan iya bidiyon ce ga abin da nake expecting kasuwa za ta yi, gashi gashi gashi. Kuma tun da muka fara bibiya abun nan a kwanan haka muke. Na tsallake kwana kaɗan ne ba nake tsallake. A gurguje shi kenan, mun gama da wannan. Tunda an ga mun kusan cin minti 10 iya ko minti da 30 na so ne muku. Kuma kowanne za a iya ɗaukar cin minti 10 goma. Bari dai in yi abun nan a gurguje.
To, za mu je Telegram. Idan muka zo Telegram, akwai abubuwa da zan sa ka bi. Ka je ka bi Coin Telegraph. Coin Telegraph. Za ka dinga jin abin da suke posting hour by hour ko minute by minute. Kaga wannan 2 hours ago suka yi wannan posting ɗin. CP, C, CCP. Wai ina ba live wani na kira na. Su mutane ban san me matsalar su ba. Akwai CCP, kun gane ko? Shi ma nan wani abu ne na daban. Wani ne ke ɗaukar mun hankali wai kuma yana ji ina live yana kira. So abin da za ku yi a nan ku bi su. Idan kuka bi wa'yannan mutanen, za su taimake ku wajen sanin fundamental analysis. Za ka dinga karanta abin da suka yi posting. Sai na biyunsu shine akwai wani yaro ana kiransa da Crypto Rover, wanda da kansa Elon Musk ya yi magana a kan yaron nan. Ya ce ka je idan kana son ka samu wani abu, ka yi following ɗin wannan yaron Crypto Rover. To, na yi imani ko guda biyun nan a Telegram ka riƙe, za ka ga shi yadda yake posting. Za ka na bin shi a gindi, a gindi, a gindi, in ya posting kana karanta abin da ya yi. So a gurguje za mu tsaya iya nan gurin saboda kada mu cinye time. Shi kenan. Yanzu mutane sun gane me fundamental analysis. A gurguje sun gane news, yadda ake trading da news. Za a je a san me kasuwa take ciki. Idan ka ji ana ta kuranta kasuwa za a tafi, za a tafi kaza. Wannan faɗan da ake ana kana karanta kana fahimtar labarai masu ƙarfi. Wani kamfani ya karɓi payment, wani kamfani za su karɓi payment, za a yi wani launching wani kaza da kaza. Haka za ka ga wannan yana ƙoƙarin ɗaga kasuwa. Kai kuma ka san kasuwa ta koma green. Sai ka je to kasuwa, sai ka zo cikin kasuwarka. Idan ka zo cikin kasuwarka, za ka zo ka yi analysis ne. Analysis a gurguje shi ba wani abu ne wanda yake da wahala ba. Bari in je cikin brokers yadda zan yi shaf shaf na nuna muku yadda ake zana kasuwa misali. Na san na yi muku wannan shine ake nufi da technical analysis. Idan ka shiga kasuwarka a gurguje, za ka je ka yi zane-zanen kasuwa. Misali, in ka shigo kasuwa ko za ka zo ka tadda inda aka rubuta support and resistance da sauransu. So a gurguje za ka zo ka yi amfani da irin su horizontal line, irin su vertical line, irin su straight line, et cetera. Yanzu kun ga nan wani trading nake yi. Kun ga duk har na kai ga level ɗin da ni in zan yi trading bana saka order block. Kawai zane-zanen line za ka gani jajaye na saka su. Kowanne da ka gani na saka, na san me nake nufi da shi. So a nan gurin za ka irin zana kasuwa, ka gane support, resistance. Ba lokaci zan tsaya ina nuna muku. Na yi bidiyo a kai, idan wanda bai gani ba ya je YouTube Arewa Computer ya duba. Na yi bidiyo da ake zana kasuwa, yadda ake technical analysis. So a gurguje dai ya kamata in faɗi abu tun da na riga na zana shi, yana ɗaya daga ciki. So sai kuma mu zo kan risk management. Me ake nufi da risk management? Wato da yawancin ku inda trading yake korar ku shine risk, ba ku iya risk ba. Ba ku iya risk ɗin account ɗinku ba. Mutane ne kuke zuwa, mutum ya saka $100 sai je na trading da $50. Misali, ka je ka saka $100 a cikin account ɗinka. Ina Bybit ɗina yake? Da ka saka $100 a cikin account ɗinka, just sai kana zuwa kana trading da 30%, 40%, 50% na kuɗinka. So dole ne kasuwa za ta kore ka. Number three kenan muke, muna number three. Muna a number three, risk management. Dole ne ya zama muku dole ku iya risk management. Dole ne kowa ya iya risk ɗin account ɗinsa. So idan ka zo a kasuwa, dole ne ka yi sanya za ka yi risk ɗin account ɗinka. A nan na trading da dala 300 ne zuwa dala 500. In ta tsamari in saka dala 1000. So yanzu misali, ni ne nake da dala 100, ka ƙaddara wannan dala 296, ka ƙaddara dala 300 ce. So yanzu ni ne speed ɗin kasuwa na idan zan yi trading. Kun ga idan har na zo derivatives na ga coin ɗin da ya yi mun zan siya. Yanzu ku ƙaddara yanzu ga wani coin a nan gurin. Gashi a nan gurin zan yi selling. Bari in shiga kasuwa recently a gaban ku. Sai in ja hakan nan. Kun ga hakan nan? Na ja 15%. 15% ɗin nan na saka market price kuma ban wuce 10x ba. Kawai sai in zo in yi selling. So idan na yi selling a nan gurin, kun ga na yi riga na yi selling saboda ina tsammanin wannan kasuwa za ta yi ƙasa. So Abin da yake faruwa a nan gurin, in na tashi sa stop loss na, zan zo kamar nan gurin kusa da kyau gani. Gashi na ja saman nan gurin, shine ya bani 553.15, shine stop loss ɗina. To na zo na taɓa kamar haka, sorry, bari in zo nan gun, za ka zo inda za ka yi ka saka stop loss nan gurin, nan gashi nan, nan na taɓa. To ƙasan gurin sai sa 0.5315 ko? So 53.15 me zai bani? To asarar dala 12 zan yi, asarar dala 12 zan yi, kasuwar ta kore ni. Sai in zo in yi confirm, na yi confirm. Sai in zo, to ya zan yi in sa SL? Ta ina ne ya kamata na saka SL ɗina? Zan janyo, na janyo haka, na janyo haka, na zo na ga ina ne daidai support. Nan ba shine support ɗin kasuwar nan, sorry, ina ne support ɗin kasuwar nan ba? Ga support a nan gurin, ga shi dai nan gurin. To zan matso sama kaɗan before a kawo support. Kaga shine 4339. Sai in zo ga gama, gashi tana ban riba dala 1. Sai in zo zan sa 0.4335 misali, zan samu abin da bai wuce dala 44 ba. Sai in zo in ce na yi confirm. Shikenan, yanzu na riga na saka stop loss, na saka cikin profit. Yanzu idan da zan dawo na jawo haka, kowa ya kalla ina, kowa ya kalli nan, ga SL ɗina, ga TP ɗina. Nan ba a kawo ƙasan nan ba, support ɗin nan, kafin a taɓa ƙasan nan na saka SL. Haka ne? Can kuma ba a tafi TP ɗin nan ba. A nan an sama, an haura me? An haura da iya high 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 bottom ɗinta. Na kuma ɗan ja deep yadda ko da ta zo za ta rejection kasuwar, ta ɗan yi shooting, ta zo ƙarin shooting, ba ta taɓa ni ba. Ta zo ta dawo kuma ƙasa ta ci gaba da bani riba. Kun gane? To haka ake. Yanzu a wannan kuɗin na using ɗin only 15%. Sai ke calculating ɗin 15% ɗin nan, nawa ne 15% na wannan kuɗin? Kaga 15% ɗin na wannan kuɗin ba wani abun da zai baka a 15% na kuɗin nan ba zai wuce irin dala 80 ba ko da dala 390, ba zai wuce haka ba. To ni yanzu na zo na yi risk ɗin wannan kuɗin, wannan kuɗin da iya risk. To a cikinsu kuma na saka stop loss. A cikinsu abin da zan iya loss dala 12 ne. Only dala 12. Imagine ina baku trading, sai in ga mutum yana yin loss ɗin, sai in ga mutum yana yin loss ɗin 30, ka ga mutum 50, wani ga wani 20. Imagine ni ina yin loss ɗin bai fi 10 ba, 2, 3 ko 4, kai kana irin wannan loss ɗin. Kuma ina na duba account ɗina, ga account ɗina bai kuɗi. So that is sai ga kai kana irin loss ɗin wannan kuɗi ko ba irin wannan loss. Abin da yake faruwa, kuna son kuɗi ne. Wato shi kuma trade yadda yake, kun gane? Inda na shiga yanzu, kun ga wannan 4% ɗin, ko na shiga da ƙarfi, yanzu ina samun kusan dala 10, amma ba haka ake yin trading ba. Dole ka tsaya ka san ya za ka yi, ka san kuɗin da nake so kaza ne, ya zan yi na yi managing da risk nasu. To irin wannan calculation ɗin shine yasa ba ku iya ba, shine za ku dinga tsammanin trading babu ba abun damfara ne. To ala ayyi halin ina ƙara gaya muku trading ba scam ba ne. Ni ɗin nan ne na nuna muku cewar trading ba scam ba ne. Saboda me? Saboda a gabanku na gaya muku challenge da nake sawa account ɗina na kwana 37 da ya cika. Almost riba abin da nake tsammanin na cire, ribar nan ta kai kusan over 2 million kusan $800, a 800 naira. In ba ku manta ba, ga evidence zan baku. In nace evidence shine kamar me ake kira da evidence? Kamar in ce, me ake kira da evidence? Babu, kar ku damu. Evidence shine kamar in ce confirmation. Na yi P2P a gabanku almost na miliyan 1.300 har da ashirin wani abu. Kuma hakan ba wai na yi ba ne don wani abu, na nuna muku don ku samu mora. To a gurguje ita ma gashi mun ci kusan minti 9 ko minti 8 ko a risk management. To idan kuma ina da dala 50, ya zan dinga trading? Ina da dala 50, ya zan yi trading? Yanzu ba gashi ba ina samun kuɗi. To yanzu ka ƙaddara in koya muku wani abu nan. Ina samun dala 20 ne kuma TP na shi bai zo ba. Gashi nan misali, ku ƙaddara ina samun dala 20 kuma TP na bai zo ba. To ya zan yi? Kuma an bani dala 20 ina so to nan gurin zo in ce zan yi closing kasuwa. To in na yi haka zan closing kasuwa, kuma ba closing zan yi gaba ɗaya ba, a'a. Zan kwashe 50% na wannan ribar. Sai in yi confirm. Ina nan danna nan gurin, ina danna ko dala 2 na za ka ta koma dala 1.5. Dala 1 an kwashe mun dala 1, an ƙara ma kuɗi, an rage mun kuɗin kasuwa na. Yadda ko da kasuwa za ta yi against idan ina kallon ta tana ƙoƙarin kwashe wannan kuɗin, zan yi dabara Na closing wannan trade. Kun gani na yi na kulle kasuwa a cikin riba. Wannan strategies ma yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum baya iya blowing account ɗinsa. Yadda ba za ka iya blowing account ɗinka ba. Yanzu ka kaddara na dala 2, ka kaddara dala 20 ce nake samu. To kuma ni target ɗina dala 40 da wani abu na samu. To su kuma na ga a wannan signal nake gani, sai na ga ana ta circulation, an daɗe ana ƙoƙarin a koma. To ina ganin cewar ina iya candlestick analysis, na san me yake faruwa. Zan iya zuwa in ce to okay, wannan dala 20 da na samu bari gani in je in ce closing. Maimakon na closing 100% ko kuna gani da kyau, maimakon na closing ɗin wannan 100% ɗin gaba ɗaya, zan ce a'a, bari na closing ɗin 50%. Ne closing trade ɗin 50%, za a raba trading ɗina gida biyu ne, a kwashe min ribar rabi, a bar min rabi. To kun ga idan har mutum ya iya wannan abun, kun gane, zai ƙoƙarin kome, zai ƙoƙarin manage ɗin account ɗinsa. Ko kuma wannan trading ɗin ya bani me, ya bani a cikin misali 30% nake nema, ya bani 23%. Sai dai kuma ni ina tsoron kada ya koma baya, zan iya zuwa in kwashe me 70% na wannan trade ɗin, na only na bar 25%. Sorry, na bar 38, 25%. In na kwashe wannan, zan je zira kasuwa ido. Na ga ta kwashe wannan 25, dama already na gama trade, sai in kulle gaba ɗaya. Still na me, na kulle a cikin riba. So yanzu mu dawo baya, mutumin da yake da, kun ga yana ƙoƙarin ba dala 4 ma. Mutumin da yake da dala 50, ya za a iya trade? Dole in kana dala 50, trade ɗinka kada ya wuce 10% na kuɗinka. Kuma in ka tashi sa stop loss ɗinka, lallai lallai stop loss ɗinka kada ya wuce abin da ya wuce $5 to $7. $5 to $7. Imagine a gaban ku gashi na bani $11, kuna gani da kyau. Bari ku ga in kwashe rabi. Da zan ce bari in kwashe rabi ku gani. Bari in ce 50%. Kun gani? Sai na kwashe. Kun ga ya koma $4. Kun gani da idon ku? To yanzu kun ga yanzu misali a trade ɗin nan da ake, na kwashe wani riba yanzu. Gashi kuna gani yana ta dawowa. Na kwashe wani riba yanzu. Yanzu fa tutorial nake muku da Allah ya taimake ni a nan gurin. Kun ga na samu abin da ya kai wajen irin 9,000 ko 8,000 a Najeriya. Kawai ina muku bidiyo. Imagine in ka iya trade, ba wahala, trading ba wahala. Ilimi yake buƙata da jari. So kaga yanzu nan na kwashe, idan na ga na kwashe $4, yanzu ai kuɗin mu a nan gurin kun gani sun koma 305. Kuma da 300 babu huɗu ne, in mun cika huɗun can ga biyar nan, muna da dala har yanzu muna da dala 9. Idan na zo ana ƙoƙarin kwashe dala 4 nan ta ƙare, still zan yi closing trade. Na yi closing trade, ga wata dala 5 an ɓoye mun, ga ta rago abin da rage a dala 5 ɗin nan ita ma. Kun ga still ɗin zai yanzu mawuyaci ne, ba zan taɓa yin loss ba. Wannan trade ba zan taɓa yin loss a cikinsa ba. Ba zan taɓa me? Ba zan taɓa yin loss ba. Da haka kullum za ku ga ina ta faɗa, ku tsaya ku koyi abun nan da kanku. Saboda kun ga yanzu kyauta muke koya muku abun nan. Kun sani kuma ba yau ba akwai ɗalibai na a nan gurin da dama da sun san na yi ina koyar da abun nan sai ka biya kuɗi. To wannan karan kun gane abun ya zo ba a kyauta ne ake koyar da ku ba. An samu mutanen suka biya mu kuɗi ne. Biyan kuɗi ne, sun biya mu kuɗi da ku zo ku yi wannan trading ɗin kyauta. Akwai lokacin da kuɗin za su iya expire. In kuɗin suka expire, kaga dole za ka iya biya da kuɗinka, za ka zo ka biya a koya maka trading. To dala 50 na ce kar ka wuce 10%. In ka dala 20 kar ka wuce 10%. Haka zalika in ka dala 200 kar ka wuce 15% to 20%, 15% to 20%. Dala 300 ma 15% to 20%. Haka dala dubu 10%. Dala 700 10%. Dala 2,000 5% na kuɗinka. Dala 2,000 5% na kuɗinka. To ina ganin a nan gurin mutane sun fara fahimtar risk management. To a gurguje, tunda kun ga har kusan a ƙa'ida sai saura minti 3 na closing ɗin chapter, na gaya muku cewar a lokacin ku yayi. To amma a gurguje yanzu da akwai bearish market da muka shiga, da akwai kuma bullish market da muke ƙoƙarin shiga. So yana da kyau a ce shi ma mun ɗauke shi mun yi magana a kansa, wanda mu gaya wa mutane haƙƙinmu ne, tunda mutane sun yarda da mu kuma sun bi mu muna a tare da su. Haƙƙinmu ne da mu zo mu gaya musu ga abin da yake faruwa a cikin kasuwa. Abin da nake nufi ga abin da yake faruwa a cikin kasuwa shine ga abin da ya kamace ku ku sani. Wato idan ba ku manta ba, tun da aka fara bear market kun sani ni ina nan a TikTok da YouTube, Twitter etc da sauransu.
Babu wani lokaci da za mu ce mun ba mu lokacin da za mu iya ba da update. Saboda me? Saboda mun riga mun tsaya mun koyi abin, mun san ina kasuwa take dosa. Idan ba ku manta ba, bidiyo da nake muku na TikTok da YouTube da nake saka muku, wanda nake cewa muna bibiyar kasuwa a gindi a gindi. Na yi muku bayanin a lissafi na kasuwar cryptocurrency babu wani dalili ya sa a dawo bearish. Amma ita kasuwar cryptocurrency ba ka yi mata by fire by force, ka je ka narka kuɗin ka ce ai kawai ga abin da za ta yi. Dole ne ka jira breaking out, kuma abin da aka yi sai kai, saboda kai ba whales ba ne ba. Whales ana nufin masu dukiya. Yanzu a tsari mu ya kamata ne mu tafi bull run. To kuma sai aka zo aka samu fake news da kuma news ya zo ya samu da kuma in ce CPI, ya CPI na America, irin kamar tsadar rayuwar su ma still sun samu tsadar rayuwa, abin ya kasance musu ma abin ya zama Bitcoin ya ƙara crash. To yanzu abin da nake so in gaya muku dan a nan wannan abin da ke faruwa a haƙƙina ne in gaya muku. In dai in ba a yi wasa ba, ai na muku bidiyo na ce muku 25,000 to 24,000 to 22,000 to 20, sorry, 25,000 to 24,000, 23,000 is very very important resistance. Ma'ana bearish ɗin da aka ƙara tafiya, ko kuma in ce retracement ɗin da aka yi na kasuwa da ya dawo da Bitcoin daga 29,000 zuwa 30,000 zuwa 28,000. Ida da shi da koma dala 26,000 yau, gashi ya koma 20,000 har da huɗu shi da je. To retracement ne mai ƙarfin tsiya. Kuma wannan abun dole ne mutane su sa hankali a kansa. Me ya kawo wannan bearish bayan bearish market ta ƙare? Ana ta tsammanin bear market ya riga ya ƙare. To me ya kawo bear market yanzu? To be careful with market. You must know that how you can trade, how you can hold your tokens. Ya za ka kai trading, ya za ka kai holding in tokens naka. So abu na farko a nan gurin shine dolen ku ne ku kasance kuna bibiyan news, kuna ƙwaƙulo bayani a hannun mutanen nan, kuna ganin me yake faruwa, saboda idan baka san abin da ke faruwa ba, dole ba za ka iya harkar cryptocurrency ba. Ku yi haƙuri da ban ba ku damar yin tambaya ba saboda babu lokaci. So a gurguje dai wannan bear market ɗin da kuke gani serious bear market ne. Kuma in har Bitcoin ya zo ya breaking ɗin 20,000, sai dai mu ce kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da traders ne, mun san kasuwa in za ta faɗi ma mu kuɗi ne a gurinmu, in za ta tashi kuɗi ne a gurinmu. Amma a tarihi da aka kafa crypto ba a taɓa yin bear market irin wannan ba. Bear market wanda da ya ƙi ci ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa dai ba a taɓa yi ba a iya nawa ɗan ƙaramin ilimin. Sanin ban san bear market ɗin da ya kai wannan ɗan banzan bear market ba. Dan ya ƙwace kuɗin mutane da yawa, wasu sun riga sun bar cryptocurrency, wasu kuma sun riga da sun mutu ma sakamakon wani ba zai iya jure abin da ya asara ba. To abin da nake so in gaya muku ne ko ku sa hankalin ku, yanzu kasuwa tana biyan ne, ana ma'ana ana selling. Don haka duk abin da za ka yi focusing a kai, za ka yi focusing akan selling. Za ka yi focusing akan selling. So a gurguje mutane, na riga na muku bayanin idan har Bitcoin ya kai dala 24,000, ya kai dala 23,000, to it is very very important resistance. To idan kuma har a wannan gurin kuma muka samu ba mu zo mun yi breaking ɗin mun sake komawa uptrend za a shiga bull run ba. To kuma idan har muka tafi irin 20, irin su 19 to 18, to fa mun ƙara komawa bearish market, ma'ana an kuma an ƙara kasuwa ta ƙara kwaɓiya. Kuma za mu iya zuwa mu hitting ɗin 15K ma da muka dawo. Kun san a 15K muka taso muka taho. So dole ku ne ku sanya Bitcoin yake ciki, dole ku sanya za ku sanya Bitcoin da yake a kowane lokaci. In har kana so ka zama traders, sai ka san ka iya tuƙa trade. Dole in kana so ka iya cryptocurrency sai ka iya tuƙa me? Sai ka iya tuƙa ba Bitcoin. Sai ka san wannan hali yake ciki, duk motsin da yake ka gane. So a gurguje za mu shiga kuma bullish market. Me bullish market? Wato duk idan wannan lokacin ya taho shine number 5 namu za mu kulle da shi. Dan da minti 40 ta cika, insha Allahu live video ya riga ya ƙare. Sannan kuma na muku wani abu, na yi muku recording ɗin wannan bidiyon. Duk wanda bai samu damar fara tun daga farko ba, na yi bidiyo a wannan abun, zan ba ku shi kuma zan sa muku a YouTube, kowa ya je ya kalla. To abin da nake so in gaya muku shi bullish, ma'ana aka ce bullish market. Wani bai san bullish market ba ko? To a bullish market ne za a masa yanzu misali mu ce ma ka saya wani token na dala a 10. Idan an tafi bull run ɗin da kuke magana, bullish market nan, Zai iya koma dala 20,000 ma, 10,000, wallahi ba abun mamaki bane. Last last na san mun siya shi ba irin na dala huɗu da ɗigo wani abu, amma sai da ya koma aƙalla sai da ya kai dala miliyan 1 da wani abu ma. Ba abun mamaki bane. To, abin da nake so ku fahimta a nan gurin shine bullish market. Wato bullish market lokaci ne wanda za a zo manyan whales, masu dukiya kenan. In ka ji an ce ma whales, manya wanda suke iya sayan, mutum ya siya irin 20 Bitcoin, 30 Bitcoin, 200 Bitcoin at the same time, a one time. A sa wannan kuɗin a project, ka ga mutum ɗaya saka dala miliyan 1, sai daga dala 100,000, kai ba kai mai zuwa ka saka dala 10 ko dala 50 ko dala 200 kana hura hanci kana da kuɗi ba. To, irin su ne muke ce muku kuyi holding coin kaza, za mu je mu yi analysis mu gane coin kaza zai bada kuɗi. To, idan muka sa kasa dala 50, idan wani babban whale ya zo ya saka dala miliyan 1, sai ka kai wannan dala 50 da ka sa ta koma dala 500. In wani ma ya sake zuwa ya sake sawa da dala miliyan 1, sai ga wannan dala 50 da ka sa ta koma dala 1,000. In kai haƙuri aka shiga tsakiyar bull run ko aka je ƙarshen inda kasuwa ta zama green, wannan dala 50 naka sai ka tawo mai ta koma dala 5,000 ko 6,000 ko 7,000 ma. To, yanzu ba za a tafi irin wannan ba, duk sai an ƙwace kuɗin ku ko marasa kuɗi ko ƙananan investors, sai whales sun zo sun girgiza ku, kama jima trading ɗin ya fita a ranka, holding ɗin ya fita a ranka. Ba kai unexpected ka ji an cewa Bitcoin ya riga an tafi bull run. Kuma halayya ne na kasuwa, idan Bitcoin ya yi halving za ku ga kowane coin ya riga ya zama green. To, za a yi wannan halving ɗin, wannan halving ɗin da zai faru, Bitcoin halving. In wannan abun ya faru, ana expecting ɗin fa buga ƙaramin ƙwai daga dala 100,000 Bitcoin zai fara zuwa dala 150,000. Wasu na expecting ma zai iya kai dala 200,000. So all time high ɗinmu shine muna da Bitcoin ya kai dala dubu, ya kai dala dubu sittin, 70,000 har da shida. To, all time high ɗinmu kenan. Kuma dama ƙa'idar Bitcoin ne haka ne, idan aka zo yana ƙarawa da kusan 30% zuwa 40%. To, idan kuka yi lissafi a nan gurin, ko a karan kanku nan gurin, mutane nawa na janyo harkar nan? Ma'ana mutane nawa ne muka janyo su muka zo muka fara wannan abun da su? To, idan ka gane cewa da a dama mu 1,000 ne muke wannan muka je na bara, na shekara 4 da aka yi. To, wannan shekarar mun kai mu miliyan 1 misali. Me kake expecting? Za a yi doubling ɗin wannan kuɗin na Bitcoin. To, don haka kuna ji na da kyau, waɗannan token da nake cewa guda 20 na tantance ka zan baka, kar ka saka ka wasa da su. Idan ka siya ba ruwanka da su, komai faɗuwar da za su yi ka ƙyale su. Na san me nasa ka sa wannan kuɗi. Za su zo su yi maida ma kuɗin ka yadda suka ke, su yi recovery kuma su maida ma su baka riba. Ƙarshen an shiga bull run ka zama kai ma ka zama daga cikin ƙananan ƙananan whales. To, abin da bull run yake nufi, lokaci ne wanda za a zo a tafi kasuwa ta koma green, wanda kai na tsammanin abin da ka sayan dala 10 zai iya koma dala 1,000 ko dala 3,000 ko dala 4,000. To, ina mai ba ku shawara ku zama mutane masu naci, babu give up. Don't give up. Whatever, idan kai give up ba za ka taɓa achieving abin da za ka cimma ba. Ita haka cryptocurrency, duk wanda ya yi ta ya yi loss ɗin kuɗinsa. Babu wani ɗan crypto da za ka zo ku yanzu da kuka samu mentor a kun samu ma koyarwa cikin sauƙin rai. Wallahi lokacin da muke zuwa muna koya, wani bature zai zo yana koya ma. Yaren nasa kake so ka yi ƙoƙari ka fahimta ma yana baka too hard. Saboda wani bature yana ma wani turancin ma in ba ka saba zama da turawa ba, za ka ga turanci yana yi amma kuma kai ma ka san ma me yake faɗi. So yanzu mun ce mu za mu iya mu iya. Don ba wai turanci ne ba za ka iya nan wurin. Za ka ga da dama suna tambaya na me yasa nake na zaɓa ni na yi Hausa ne yayi. Saboda duk wanda yake da ignorance ɗin irin wannan abun ya zo mu yi wannan abun da Hausa, shi ma ɗin abun zai fi burge shi ma ya yi da yaren shi. So ina mai ƙara gaya muku, lallai lallai kowannen ku ya sa hope ɗin cewar zai iya. Never give up. Idan ka give up ba za ka cimma abin da kake so ba. So da wannan nake cewa insha Allahu na kawo ƙarshen wannan live. Insha Allahu in the next wani lokacin na samu lokaci zan dinga kiran ku muna tattaunawa akan harkar kasuwa, mu fahimci me kasuwa take ciki. Don haka nake cewa sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Duka mai tambaya ko mai son ya wani magana, yawan magana a namba na mai 080 6984970. Sannan ina ƙara gaya muku, matuƙar bana samun traders ko kuma wanda ya san cewar baya shi a partnership link na, bayan after live ɗin zan sake dropping link na, ka yi ƙoƙari ka yi magana a private a namba ta mai 080 69849170, sai ka dawo under partnership na, ni zan koyar da kai kyauta. Ina ba da signal, amma a kullum ina gaya muku da Baka kifi soyayye, gwara a nuna ma da ake su ɗin kifin ana kamo shi, kai ma ka iya. Idan ka iya wannan, kai ma za ka iya wannan abu. To kun ga yanzu har yanzu ba ni da traders da suke kai mutum 100. Har yanzu har gobe mu da su. So insha Allahu da wannan nake cewa mun kawo ƙarshen wannan live video. Insha Allahu in the next video za mu ga me ya kamata mu yi ko kuma me ya kamata mu ɗora daga kasuwa. Kun ga dai yanzu ka trading nake ko abin da nake koya muku abu nan. Gashi na haɗa kuɗina sun kai wajen 10,000. Ka gani, a ina za ka je ka samu irin wannan kuɗin? A ina za ka samu irin wannan kuɗin? Yanzu yanzun nan da kai muku live na haɗa kuɗin da ya kai 10,000. Zan kuma kashe wata lafiya lau ko data na siya da shi. So da wannan nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out. Yauwa, assalamu alaikum jama'a. Wannan lokacin ne mun yi live mai amfani wanda mun ɗauki tsawon minti 39 ko zuwa da takwas. So duk wanda Allah bai sa ya samu damar zuwa ba, so ya jira zuwa gobe in Allah nuna mana za a tura bidiyo wanda shi ma zai samu a cikin group insha Allah.